Yawa mata sukan nuna cewa sun fi maza ganewa. Ba laifi ba ne don namiji ya ce ɗa ɗaya ya ishe shi, ko ɗa biyu ya ishe shi, ko ɗa uku ya ishe shi. Wato ai abin da yake nufi tsakanin ƙarya da ra'ayi, ga dukkan alamu akwai abin da yake ɓata masa rai, wato tana masa musu, tana masa jayayya, kuma koyaushe ya zo da ra'ayi tana zuwa da nata ra'ayin, kuma tana nuna masa ko ta fi shi fahimta ko ta fi shi ganewa. An san daman wasu lokutan mata sukan ce ba za ka gane ba, suna ganin cewar ba wanda ya fi su ganewa. Da yawa mata sukan nuna cewar sun fi maza ganewa. Wannan al'ada ce ta mata, bai kamata shi ya fusata haka ba. Kamata a iya ce da ita, ke ki sani cewa bai kamata ki nemi musu da jayayya ba, ni ne shugabanki, ni ne mijinki, ni ne babanki, ni ne wanki. Da haka ki dinga haƙuri da abin da ranki yake so, ki bi nawa son ran, wannan shine daidai. Kada ki yi la'akari da cewa son rai ne, ba ruwanki da wannan. Da haka wannan abin da yake so ya gwada miki shine cewar kina yin musu da shi da jayayya, kuma kina nuna kina da wani abu na fahimta fiye da tasa. Namiji kuma baya son wannan. Shi kuma ya kamata ya gane ɗabi'a ce ta kowace mace, tana ganin namiji baya ganewa, baya fahimta, tana ganin cewar ba zai fahimta ba. Da haka wani lokacin za ta ce ba za ka gane ba, ai kaza kaza ne. Dan su mata kullum a tunaninsu da fahimtarsu sun fi maza ganewa da fahimta. Don haka idan ya zama na cewa mace ta nemi maka jayayya akan wannan, ko don ta yi karatun boko, ko don ta yi karatun islamiyya, ko kuma a dan tana jin cewa tana da wata wayewa, ko don tana sauraron radiyo tana samun wani ilimi, ka sani wannan ba wani abin tashin hankali. Amma dai ita lalle ne idan ya ka kwana ɗaya biyu bai dawo ba, kawai ta kwashi kayanta kawai ta tafi gidan. Kawai kada ta ce wai sai ya zo. Me yasa kika dawo? Saboda ka ce in gane tsakanin gaskiya da ra'ayi. To yanzu ni dai kawai ina ganin abin da ya daɗe ni shine, ni a wurina ina ganin babban abin da ya kamata in yi, in daina maka musu, in daina maka jayayya, in yi biyayya gare ka sau da ƙafa. Da haka ina jin na fahimta, shi yasa na ga to bari in dawo. Baiwa Allah, ‘ya'yanku biyu ko?
Ɗaya. Shekara 3.
To, shekara 3. Ki yi haƙuri. Yana ganin cewar ƙuncin rayuwa yake tsoro, ko yana da wadata ko ba shi da wadata, yana tsoron halin rayuwar da ake ciki. Da haka ba shi da laifi idan ya ce ki yi haƙuri har sai an fita daga wannan. Sai dai kawai abin da zai sani shine wannan mulki da ake ciki, wa ya gaya masa cewa hankalin mutane da tunaninsu, su kuma 'yan siyasa da halayyarsu ta son zuciyarsu da bukatarsu, wa ya gaya masa cewa wannan mulkin ba zai ɗore zuwa shekara 8 ɗin ba? Wa ya gaya masa? Don haka, amma ke abubuwa ne guda uku ki sani a shari'a, ba laifi ba ne don namiji ya ce ɗa ɗaya ya ishe shi, ko ɗa biyu ya ishe shi, ko ɗa uku ya ishe shi, ba laifi ba ne. Na biyu, ki sani daman ai babban abin da ya kamata a sani, mace ta fi namiji son haihuwa, an san haka. Amma tunda Allah ya sa kin haifi ‘ya ɗaya, to ki yi haƙuri da wannan ‘ya ɗayan, ki ba ta kulawa da reno da tarbiyya har Allah ya sa ta girma. In ya zama da cewa wannan mulki da yake ganin shekara 4 kawai zai yi, wanda alamu ba su nuna haka ba, in ya zama na cewa ya shekara 4, to ko ya shekara 4n ai ya danganta da wani irin mai hankali ka samu. In ka samu mai hankali da tunani, Wanda yake zai fahimci al'amura, ya yi tsarin da ba zai jawo wani abin da ya fi wannan ba, to kaga gashi nan. In kuma ba a yi wannan ba, to kaga da babu wanda ba daɗi. To kaga don haka sai ki haƙuri da wannan. Abu na uku kuma shine shi ya sani wadata ta Allah ce, arziki na Allah ne. Kawai muhimmi dai shine kada ya gina aurensa da haihuwarsa akan wannan gwamnati tana nan ko ba ta nan, akan kowace gwamnati ma. Ya gina aurensa da rayuwarsa akan harkar da yake yana samun kuɗi, da yadda yake inganta ta, da yadda yake tattalinta, da kuma yadda za a dinga kashe kuɗi. Amma kada ya dogara da maganar gwamnati za ta tafi ko ba za ta tafi ba. Amma wajibi ne ke ki yi haƙuri, ki masa biyayya a haka.